Wani irin talauci ne? To duk wannan yana cikin karya dokar aure. Wata ko mijin yana so ko baya so sai ta fita. To ba wannan ba, shi ma bai isa ba. Yau neman maza, wasu matan da auren suna neman maza. Wallahi akwai matan auren da suna soyayya da wasu da mijinta. Mayaudariya, mahainciya, kin ci amanar Allah, kin ci amanar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi, kin ci amanar gidan aure, kuma Allah bai zai ƙyale ki ba. Kina tare da mijinki kina bugawa wani waya, wai tana da bestie, wai tana da lovely, wai tana da boyfriend, bestie best wanda ya fi mata kowa. Tana da aurenta, wai in mijinta ya bata mata rai wai sai ta buga wani ta ji muryarsa, in ta ji daɗi sai ta ce yanzu ta samu nutsuwa. Wallahi akwai wanda take cewa idan mai gidanta ya bakanta mata rai sai ta kira wani ya rarrashe ta ce ki je ki ci abinci. Wallahi na muku rantsuwa ku, wallahi akwai mai gidan da ya kawo min kes yake cewa ya kama matarsa tana alaƙa da wasu maza, da wani ya kira shi a waya ya ce kai wance matar aure ce, ni mijinta ne, me yasa kake alaƙa da ita? Ya ce ai daman tana da miji na haƙiƙa. Sai ce ni ne miji. Ta ce, ya ce shi fa wannan kwarton shi yake faɗa. Ya ce ai wance tashi ta wahala. Ya ce in ba za ka kula da ita ba, ka ba mu ita za mu kula da ita. Wulakancin da kake mata, tozarta ta da kake yi, abu kaza da kake mata, ya ishe mu haka. Wannan fa kwarton kuma ya ce duk inda za ka kai ka kai, saboda ƙasar mu ta lalace, ba a bin shari'a, kuma in ka je iya talaucin ka, iya wulakantan ka a gurin jami'an tsaro. Duk wanda yake da abin duniya ba abin da za a yi. Wai shine ya kira ni yake gaya mini. Na ce baka neme shi da faskare ba ka zubar da shi tukunna. Ai sai kai kwanta kwanta ka nemo unguwarsu inda yake. Ita kuma matar ka haɗa ta da kayanta da tsummo karanta da akori kura, ka ce kama hanya ki tafi, na sallame ki. Yaya wani zai zo ya zage ka akan matarka, yana neman matarka? Irin waɗannan abubuwa marasa daɗi na neman mata, mata su nemi maza. Da ana cewa maza suna neman mata, to yau akwai matan da suke neman maza. Ba ma wannan kaɗai ba, zinace zinace na banza, zinace zinace. A zo a yi ta shuka maka 'ya'yan da ba naka ba a gidanka, ka kai shi firamare ashe dan wani ne, ka kai shi sakandare ashe dan wani ne, kai masa ya ɗinkin sallah ashe dan wani ne, ka kai shi jami'a ashe dan wani ne. Sai an gama kuma ka ba shi umarni ya ƙi bi, ashe yana da ubansa ba kai ne uban ba, ta je ta haɗa maniyinka da na wani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kun ga illar auren mace mara addini kenan. Duk wanda ya kuskure ya auri mace mara addini zai ga bakin ciki, kuma zai ga cin amana, kuma zai ga yaudara. In mata za ku tsaya ku gyara mutuncin kanku, ku yi addini, Allah ya mutunta ku, ku samu mazan ƙwarai ku yi. Idan ba za ku yi ba, ba za mu daina ce muku ku yi addini ba, kuma ba za mu daina cewa maza su zaɓi masu addini ba. Duk wacce take so ta yi tsada, ta yi daraja, ta yi kima, wallahi ki riƙe mutuncinki. Yau ko ɗan iskan duniya ma mai addini yake nema. To wannan duk yana daga cikin karya dokar aure. Da malamai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mace mai kula da mijinta ita ake so aura. Ga taurin kai da rashin biyayya da ladabi. Ku yi haƙuri, ku nake yi wa magana yanzu. Kar ku ce mini ai mazan ma ai suna kaza. Ku bari in na haɗu da mazan su kuma sai na gaya musu. Na sani akwai mazan da ba su da kirki, marasa tsoron Allah, marasa tausayi, marasa jin kai. Amma yanzu tunda ku matan ne a gabana, burina ku gyaru. Dan Allah ku zama masu da'a. Manzon Allah yana cewa khairun nisa, sai ce mafi alheri a cikin mata, mafi alheri a cikin mata ita ce matar da idan amartaha ata'atka, kana ba ta umarni za ta yi maka da'a. Haka kike? Dudu yi kaza, to na ji na gode mai gida, kina yi. Binta bar kaza, kina hannuwa, in an ce ki kina yi. Wallahi da haka ne da maza sun samu kwanciyar hankali, da furfura ba ta fara buge su suna da ƙarancin shekaru ba. Wani babban matsalarsa a duniya ce ne matarsa. Da yawa yau maza ba su isa ba a gidansu. Bai isa ya ce ayi ayi ba, ki haƙuri na ga kina ta hararana, Ni ba da ke nake ba, amma in kin tsargu wallahi da ke nake. Bai isa a gidansa ya ce ayi ayi ba. To wannan kuma mata aure ce, bai isa ya hana a hannu ba. In ya ce kar a fita sai an fita. In ya ce baya son abu kaza sai an yi. In ya ce kaza ba a bi. Kuma wasu a ce wai ana zaman aure. Shi yasa namijin zai ga sai ya zubar da mace. Wallahi akwai matar da kira ta ce rabanta da mai gidan shekara 20. Na ce hajiya ciwo ne kama ki? Ta ce malam lafiya ta garas. Na ce me ya faru? Ta ce ya ƙaurace mini shekara 20. Na ce to yaya? Ta ce zaman yaya nake. Ta ce an ce min auren ma babu. Na ce a aure akwai tunda yana nan yana kawo cefane. Ai ba laifi. Yanzu ke kin yadda ke da wannan kaskancin? Ƙaurace wa maza, ƙaurace wato mata, maza ƙaurace wa mata suke, wasu dan ƙeta, wasu kuma saboda mugun halin matar. Ku rinka zama masu biyayya. Manzon Allah ya ce in ka bata umarni za ta bi. Idan nazarta ilaiha asarratka ko sarratka, in ka kalle ta sai ta faranta maka rai. Don Allah hajiya haka kike? Da mijinki ya ganki zai walkata ya ji daɗi ya dariya, ko ku hawan jininsa ne yake karuwa, ko ku sallaman ki yake da kin zo ki dan matsa da Allah ba ni guri isha iska, saboda halin ki bai da kyau. Yaya mace za ta yi mijinta ya rinka kallon ta ya ji daɗi? Ba kwalliya kaɗai ba. Matsalar ku sai ku rinka damuwa da gyaran jiki, amma ba ku damuwa da gyaran zuciya. Akwai humra, akwai lalle, akwai kwalisa, akwai coge, akwai har zannuwa kuke saya na ƙarya da sosan ƙarya a ciki ku rinka sawa. Da menene? Wai dan a burge miji. To amma kuma zuciyarki ba da kyau. Dan kin yi wannan kuma halinki bai da kyau, ba za ki samu miji ba wallahi. Shi yasa matan waje suke fi ku samun miji. Ita ba auren amma za ta yi masa sama da abin da matar aure ya kamata ta yi masa. Ita fa ba auren. Ke kuma da auren tunda kina ga kin mallake shi, kin shiga gida ba yadda za a yi da ke, musamman in kin zama guzuma uwar 'ya'ya, sai a ta azabtar da mai gida. Ku gyara halin ku. Ku yi haƙuri da ni don Allah, ku yi haƙuri. Wallahi faɗa nake muku na girma, ina so ku gyaru ne. Dan na san in kun gyaru maza suka ji daɗin ku, kuka fi kowa morewa. Mutum zai zo ya kashe biliyan guda a gida, sai ka ji ana cewa za ta fi gidan wance. Ba za ma a faɗi sunan shi ba fa, sai dai a ce gidan wance. Gidan mazajen ku gidajen ku. Kin fi mai gidan ki more gidan. Kina da falo kaza, kina da ɗaki kaza, kina da kaza. Shi ko in ya zo iya turakarsa a nan yake kwanciya. Duk gidan naki ne, ke kike sarrafa shi. Amma halin ki bai da kyau. Ba kya jin tsawa in an miki tsawa. Ga shegiyar gulma, gutsuri tsoma, ɗauki zance kai can, ga kitififi, gulma, masifa, ga yawan ƙorafi. Duk abin da aka yi sai kin yi magana. Ke wace irin ce? Ke ba a haƙuri da ke za a aure ki? Ko babanki ba ya yi haƙuri da mamanki ba? Mamanki ba haƙuri take da babanki ba? Tunda a gidanku kin ga babanki yana wa mamanki abin da ba kya so, ke me yasa ba za ki haƙuri ba? Tunda tsohuwarki ta yi haƙuri. Kuma gashi tausayi a wurin ku shine har yau ba ku san darajar auren ba. Ba ku san darajar auren ba, ba ku san mutuncin auren ba, ta yaya wasa da aure kuke? Wasu daga cikin ku, billahi azim ina miki rantsuwa da sunan Allah, duk wacce Allah ya mata arziki ta samu ta riƙe miji ta shiga gidan aure, kar ta kuskura ta bari ta fita daga gidan. Ba kwa so in faɗa amma zan faɗa. Yau aure tsada ne da shi. Yau mijin ƙwarai wahalar samu ne da shi. Yau gidan aure na kwanciyar hankali sai an yi da gaske. Wallahi mata suna neman maza da za su samu kwanciyar hankali, suna nema sun rasa. In kyau kike ji, akwai wacce ta fi ki kyau tana titi ta gagara ruwa. In matsayi ne, in yar wance ne, yar wane ne, akwai wacce ta fi ki matsayi tana nan a titi ta yi kwantai. In ilimi ne, an yi bokon, an yi turancin, an yi mai, ana ƙasa. Har mahaddata alƙur'ani ustazanmu 'yan mata suna nan, ga hadda, ga ƙira'a, ga hijabi, ga niƙabi, ga tsoron Allah, ga azumin Litinin Alhamis, ga takawa, amma ba miji. Ko kuma Allah ya zo ya jarrabe ki, duk wanda zai zo neman ki mutumin banza ne, sai ya nemi ya lalata ki. Ku tambayi da yawa daga cikin mata za su gaya muku. Mutum bini bini da mutuncinsa zaki ga ya zo neman ki, amma da ya samu dama Nema yake ya lalata ki, ya tsallaka ya gudu. Yanzu wannan bai ishe ku jarabawa ba? Ku yi haƙuri ku gyara. Manzo Allah ya ce ita ce matar da wato war'ahu ala zaujin kenan, mai kulawa da miji. To in za ku yi aure, ku maza ku nemi irin wannan mata, haka kuma mata ku nemi irin wannan miji mai kulawa. Sannan amana, lalle ne a cikin auratayya akwai amana. Idan ba amana, to ya za a zauna lafiya? Duk auren da babu amana a ciki, to wallahi bai je ko ina ba, kuma ko ya je wahala ne, dukan dukan duka ne kawai. Akwai abin tausayi ka auri macen da bata da amana. Akwai abin tausayi ki faɗa hannun mijin da bai da amana. Macen da bata da amana bata da daɗin zama, za ta maka illa, za ta yi wa 'ya'yanka illa, za ta yi wa ƙabilarka illa, za ta yi wa zuri'arka illa, kuma ba za ku haɗu da ita aljanna ba saboda ha'ina ce. An yi mata marasa amana masu ha'inci, sun auri annabawa amma suna da ha'inci. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط. Kije ki tambaya a tarihi, wace ce matar Nuhu alaihi salam, wace ce matar Lut alaihi salam? Da Allah ya zo bayani a cikin aya, ku duba, Allah ya ce daraballahu masalan lilladina kafaru, misali ga kafirai. Abun mamaki sai ce matar Lutu, ya ce kuma matar me? Matar Nuh, Nuhu da Lut. Kanata tahta abdaini min ibadina salihain fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allah shay'a wa qila adkhula an-nara ma'a ad-dakhilin. Waɗannan mata guda biyu suna ƙarƙashin bayin musalihai. A'a, ashe zai iya yiwa a samu mutumin kirki, shi ɗin na ƙwarai ne, amma Allah ya jarabe shi da mata mai ha'inci. Dan Allah cewa ya fa khanatahuma, sai suka ha'inci mazajen. Yanzu hajiya, kin yadda a sa ki cikin mata masu ha'intar aure? Binta, kin yadda baki aure ba ki shiga cikin layin fa khanatahuma? Dudu, kin fahimci haka? To ki nutsu. Amma abun mamaki, suna ƙarƙashin annabawa, manya-manyan annabawa, ba su samu alfarmar mijin ba. Falam yughniya anhuma min Allah shay'a. Annabi Nuhu bai kare matarsa daga azabar Allah ba. Annabi Lutu bai kare matarsa daga azabar Allah ba. Allah ya ce wa qila adkhulan nar ma'a ad-dakhilin. Ku shiga wuta. Yau ga matar annabi za ta shiga wuta. Ki ga hankali. Wallahi ki bi a hankali. Ya haka addinin mijinki zaki mamaki. Ki ga mijinki aljanna an haɗa shi da matan hurul in ka amsalin lu'lu'il maknun. Ke kuma kina wuta, Allah kiyaye. Saboda ha'inci. Zan yi bayani akan ha'incin aure a taƙaice. Fa khanatahuma, Allah ya ce ba su wadatar da su da komai ba. Allah ya ce ku shiga wuta. Kina jin Allah ya ce matar annabi ta shiga wuta, ke sai a daga kafa wajen shigar da ke wuta. Ku zama masu amana. Menene kishiyar amana? Khiyana. Amana, amana. Kishiyar amana khiyana. Ashe khiyana zaujiyya, ha'inci a cikin zamantakewar aure yakan iya jefa mace wutar jahannama. Ba ruwan Allah da babban gidanki fa, ba ruwan Allah da motocin da kike hawa fa, ba ruwan Allah da mazajen mijin da kika aura fa. Me Allah ya damu da shi? Zuciya, zuciya, hali. Na yadda kuna cikin damuwa, na yadda ana cutar da ku, na yadda mata ana matsanta muku, na yadda ana tauye muku haƙƙi. Dukan mu nan muna da 'ya'ya mata, kuma muna jin bala'in da ake wa 'ya'ya mata a cikin gidajen aure. Amma yi ƙoƙari ki kuɓutar da kanki, ke karki zama ha'ina. Allah ya ce ki shiga wuta saboda ha'inci. To yau daga cikin rashin amana da mata suke yi shine hatta wajibin auren ba sa kulawa da shi. Yanzu ke an aure ki, dan me ya aure ki? Ki tambaya. Zuwa ya turke ki, ya turke ki kawai ki ci cin abinci kamar yadda ake turke rago ko saniya ko bujimi turka. Sai da ke za a yi a kasuwa in kin yi kiba? Yankawa za a yi a ci amore? A'a. Kin zo ne ki hidima.
Me yasa na faɗi wannan ha'incin? Yau an samu wasu ƙungiyoyi daga Turai da kuma cikin ƙasashenmu sun sayi filaye a gidajen rediyo, suna ɗaukan mata masu zaƙin baki marasa tsoron Allah, suna sa wa shirin suna kala-kala, shirye-shirye kala-kala. A kowace jiha akwai irin sunan da suke sawa. Mace ce za a zo ana bayani, tana bayani akan 'yancin mata. Kin yadda yau an wulaƙanta ki, an tozarta ki, ya ci amanar ki, ya yi kaza. Ana hana mata su yi wa mazajensu abinci, ana hana mata su yi wa mazajensu hidima, ana hana matan zaman aure. Yau haka kawai za ki zo ki zauna kullum sai ya wanke shaddarsa, ya saka agogo mai tsada, ya hau mota mai tsada, ya tafi ya barki a gida, ke yar gadi ce. Wallahi wai yau mace, wai mace wai ana program wai a gidan rediyo a ji wai musulmi, mace take buɗe baki tana gaya ɗan uwanta mata wai ke yar gadi ne da za a barki a gida, ki fita ke ma ki je ki harkokinki. Bai yadda da ke ba zai auro ki? To ina wa karna fi buyutikunna. Kar ki yadda ke yaudar kanki shiga cikin irin waɗannan ƙungiyoyi na mata. In ya miki ki masa, namiji ba ɗan goyo ba ne. Namiji baya sanin mutuncin ki sai kin keta shi. Sai wata ta ce ha bari in baki labarin wata, ai wata ƙawata ta burge ni, kullum in ya zo yana mata kaza, wata ran da ta same shi ta masa kaza, ta masa kaza, daga nan sai ya zo yana mata ladabi da biyayya. Wai haka ake koya muku. An hana ku zuwa islamiyya, an hana ku karatun Qur'ani, an hana ku haddace Qur'ani, an hana ku zuwa gurin da za ku ji tarbiyya, amma ana sa muku shirye-shirye a gidajen rediyo, kuma ba ku iya fashi sai ku ko a wayar ku sai kun saurara. Kina kicin kina ciki ji tana yawa, eh wallahi, eh wallahi haka ne. Ta daura, tana fa dafa abinci a kicin, ta daura waya a nan kan dan kunnanta, a wajen dan kunnanta, a wajen dan kwalinta, tana jin sharri. Waɗannan mata kashe muku aure za su yi. Waɗannan mata wakilan Yahudawa ne. Waɗannan mata biyan su ake yi, ana ba su kuɗi ne. Duk wacce ta bari aka ziga ta ta yi wa mijinta gatsali ko rashin hankali ta masa reni ya sallame ta, in kin zo zawarci wannan matan ba za ta taimake ki ba. Ba su da shirin taimakon zawarawa. Duk shirye-shiryen su wallahi ba a magana taimakon zawarawa, ba a magana aurar da 'yan mata. Ki bi mijinki. Ya za a zauna ba za ki hidima ba, za ki yi mana. Ai ba dole ba ne kaza kaza, dafa abinci ba dole ba ne. Sai zai samu wani malami irin gashi gashi nan dai haka dan bakin titi, sai a ce za a yi hira da wani malami, kai ka ɗauka wani abin kirki ne, ya zo ya ta shirme, bai ma fahimci kansa ba shi karan kansa, nasoshin da ya karanta bai gane su ba, yana goyon bayan Yahudawa, mutumin banza shi ma. Ki je karanta tarihin Nana Asma'u, yar uwan Nana Aisha. Kun ga dai su ne yan gata ko? Matar Zubair bin al-Awwam. Wallahi dokin mijinta Zubairu, kashin doki inda ake ɗaura doki ita take sharewa ta ɗebe kashin. Nana Asma'u ita take fita daji ta je ta saro harawa wa dokin mijinta. Har annabi ya gamu da ita wata rana niki-niki da uban kaya a kanta, za ta kawo dabbobin mijinta. Annabi ya ce zo ki hau abin hawa, kunya ta hana ta ta zo ta hau. To da ba a hidima, da cuta ce, annabi zai bari a cuciyar wannan na Aisha? Kuma kin san waye mijinta? Dan aljanna ne fa mijinta. Yana cikin sahabban da aka ce yan aljanna ne kafin ma su mutu. Zubair bin al-Awwam, Sa'ad, Sa'id wa ibn Auf wa Talha wa Amir Fihr wa Zubair al-Mumaddahu. Zubairu dan aljanna ne. To yau ga matar dan aljanna tana hidima. Inda ha'inci ne kamar yadda waɗannan mayaudara mata, maha'inta, ‘yan cin amana, wakilan Yahudawa, karnukan Turawa, abin da suke muku suke zuga ku a gidanku, da haka ne da Nana Asma'u ba ta yi wannan ba. To ba ita ba, ga Nana Fatima. Nana Fatima, akwai wata ƴa da take gadara da uba sama da Fatima? Kun san waye mijinta? Shi ma mijinta dan aljanna ne, Ali bin Abi Talib. Kun san meye matsayin Fatima? Manzo Allah ce Fatima bad'atun minni wa ana bad'atun minha. Fatima tsoka ne a jikina, ni ma tsoka ne a jikinta. Fatima wanda ya bata mata ya bata mini, wanda ya faranta mata ya faranta mini, inji Annabi. Fatima tana cikin mata yan aljanna kuma shugabannin mata a gidan aljanna.
Amma Fatima yar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai da ta zo hannunta wannan yayi kanta. Yayi me? Kanta. Hajiya kin san kanta? In kika yi surfe ko kika yi nika ko kika yi kaza saboda hidima, hannunki yana yin wata fata fata. Eh? Ko hal. A wannan wani yare ne kenan? A Baburanci. Ok, Baburawa ne ko? To Allah ya sa albarka. Idan na ji a wajen wa'azi jiya ana ta yin abin ban gane ba. To ko hal hannunki zai yi wannan kanta. Nana Fatima, Aliyu ya tausaya mata saboda hidima. Yace je ki wajen babanki idan an yi je yaki an samo bayi, ki je ki ce ya taimaka miki da baiwa da za ta taimake ki. Ta je bata same shi ba, ta bar sako. Wata ran ta je ta same shi, yace me ya kawo ki? Tace kaza, aiki yayi yawa a gida, nika yayi yawa, daka yayi yawa, surfe yayi yawa. Wannan fa number 1 din ce kenan Fatima, ka taimaka mini. Sai annabi ya ce kina so in nuna miki abin da yafi wannan alheri? Ta ce eh. Da ke da mijinki? Ta ce eh. Ya ce idza awaitukuma ila awaituma ila firashikuma, idan kun zo za ku kwanta ke da mai gidanki, ku rinka subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 34, khairul lakuma min khadimi. Shi yafi muku alheri akan mai hidima da zan kawo miki a gida. Je ki ci gaba da aiki, ki bi miji ki samu gidan aljanna. Yaya mu da muke da waɗannan hadisai, muke da waɗannan shari'a, muke da waɗannan karantarwar, za a zo ana ta muku shirye-shirye a gidajen rediyo, ana kashe muku aure. Suna ce muku ku daina bin malaman nan masu tsananin addini, ku daina bin ustazan nan. To in baki bi ustazai ba, kika bi malamai masu addini ba, kiya je ki bi yan tasha, yan waƙa, yan iskan gari, karuwai, mutanen banza. A kira ta taro Lagos, an kira su Abuja, sun je an kama musu hotel, an hada su da maza da mata. Wata ran an gayyace su Ingila ko an je America, a koya musu ku nemar wa mata yanci. Wallahi faɗa suke da addini. Ba wannan ba, daga ƙarshe har tashoshi yanzu ake buɗewa, tasha ta kallo, a yi da Hausa, a yi da yarenku, ana kawo fima-fimai da shirye-shirye, tunda Allah ya jarabe ku da kallo. Sai a yi ta kawo muku fima-fimai, ana nuna muku ki nemi yancinki, ki kaza. Ha, yau akwai addinin da ya kula da yancinki irin addinin musulunci? Har kuɗi kitso cewa aka yi a baki, ki zauna a gida daga safiya 247 a kawo miki ki ci ki sha. Askinuhunna min haythu sakantum min wujudikum wala tudarruhunna litudayyiqu alayhinna. Allah ce kar a cutar da ku, kada a kuntata muku. Wa in kunna ulati hamlin, har mai ciki aka ce a kula da ita. In an zo sake ki, a kula da ke, kar a miki sakin wulakanci. At-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Qur'ani yace a riƙe ki wato da hanya sananniya a shari'a, kyautata miki. In za a sake ki, a sake ki da kyautatawa. Akwai wani baturen banza da yace a miki wannan, wanda suke sa ku gadin karnuka, suke gina shago su sa ku talla, kina talla da kwalliyarki da adanki, kina tsufa a cire ki. Ana talla da ke a gidan talabishin saboda kyanki da halittarki, da kin tsufa sai a ce kin yi ritaya. Allah ya ce a kyautata muku. Ko sakin mace ko mutum zai yi, in mutum mai hali ne zai saki mace, sai ya sake ta kuma ya haɗa ta da mota, ya sake ta ya haɗa ta da babban gida, ya sake ta ya bata jarin miliyan kaza. Babu addinin da ya ce ai wannan ba addinin musulunci ba. A kula da ke, a baki abinci, a baki abin sha. Manzo Allah da kansa yake nemo wa matansa abin da za su ci, har bashi ya ci, har annabi ya bar duniya da bashin kwano 30 a kansa, wanda ya ciyar da iyalinsa a wurin Bayahuda ya karɓi wannan jingina yi. Addinin musulunci baya kula da mata. Ya za a zo a rena mana hankali? Ku daina ruduwa, ku daina yaudaruwa. Da ku riƙe amanar aure. Wallahi addini bai cutar da ku ba. Wallahi musulunci shine gatan ku. Duk matar da ta kuskura ta kibta bi shari'a, ta bi zamani, za ki zo ga sunan tsofaffin karuwan suna nan ai sun rasa yadda za su yi. Ta gama shan taba ta ƙi ruwa, ta gama shedanci ta ƙi ruwa. In fim ɗin mai ma za ta shiga, ta tsufa yanzu ba ta da abin da za a kalle ta, sai a sallame ta. Duk abin da za su yi da ke wallahi za ki moriyar kallon ki ne kawai, saboda yanzu kina ana kallon duk ba ga sunan ba.
Ku ba su lokaci. Duk wannan matan da suke fitowa suna gatsali, suna nuna shakiyanci, ta fidda gashi, tana wata shedaniyar yarinya, tana nan tana zagin musulunci, tana zagin shari'a, amma wai mata suna ta binta, su ne followers ɗinta miliyan kaza. Ba sa bin malaman addini a fejikansu, amma suna bin wannan matar banza. Wai ita mai nema muku yanci? Ku tambaye ta ina mijinta, tana cewa ta yi da na sani da ta yi aure, ridda fa ta yi, musuluncin fa ta bari, tana can turawa suna ba ta kuɗi. Ba gidajiya, dan kin ga tana magana da yarenki, ta fito da gashi da kwalliya, ta ƙara soso a kirjinta, ta yi me, ta nuna tana jin daɗi, ta nuna muku cewa ku zaman auren da kuke zaman wahala ne. Wallahi wannan abun yana mana ciwo ƙwarai da gaske. Haka wajibi ne mu gaya muku. Kun ga kafafen watsa yaɗa labaran nan, kun ga na kallon nan, kun ga na saurara, ba kowane shiri zaki je a gidan rediyo ba. Ki rinka tambayan malamai. Sannan kuma ba kowane abu zaki rinka kallo ba. Kuma ba duk abin da aka turo miki a waya shine abu mai kyau ba. Akwai ma'aikatan su sun same ku irin ku irin ku da masu rauni a cikin ku, sun ba su su ci kuɗi, su more, su lalata muku rayuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi magana akan muhimmancin wato samun kafa'a a cikin aure. Na farko, mutum zai aure ya aure budurwa, ko kuma idan ita ma yarinya za ta aura, ta auri mara aure. Ba ta da laifi in ta ce sai mara aure za ta aura, tana da zaɓi, ma'ana tana da choice. Ina fatan kina fahimta. Kamar yadda namiji yana ga dama ya auri bazawara ko ya auri budurwa ko, to ita ma mace tana da ra'ayin ta auri bazawari ko ta auri mara aure. To amma abin da ake so a kula da addini.